Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za ku saurari takaitattun labarai daga nan White Blood TV tare da ni Zainab Mai Agogo. Gwamnatin jihar Kano ta sauke kwamishinan harkokin addini na jihar Kano Dr. Muhammad Tahir Adam, wato Baba Impossible, daga mukaminsa. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Malam Muhammad Garba, wanda ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar 31 ga watan Disamba, ya ce an cire kwamishinan nan take cikin gaggawa. Ya ce korar kwamishinan ya biyo bayan halin rashin da'a da yake nunawa a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati mai riƙe da mukami, har aka same shi da furta wasu kalamai da ba su yi wa gwamnati daɗi ba. Malam Muhammad Garba ya bayyana cewa an kuma same shi yana gudanar da al'amuran ofishinsa ba bisa ƙa'ida ba, ta hanyar rage wa ma'aikatansa ranakun aiki ba tare da sahalewar gwamnati ba. Ya ƙara da cewa tuni gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya aiki wa majalisar dokokin jihar sunan wani da ya zaɓa wanda zai maye gurbinsa, wato Dr. Nazifi Ishaq Bichi na Jami'ar Bayero da ke Kano, a matsayin sabon kwamishinan harkokin addinai na jihar Kano. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamna ya yi fatan alkhairi ga kwararren kwamishinan. To sai dai shi kwamishinan ya ce abin ya bashi mamaki matuƙa da ya ji ana batun cewa wai gwamnati ta sallame shi sakamakon wasu kalamai na ɓatanci da ya yi, bayan shi ne da kansa ya rubuta takardar barin aiki kamar yadda ya faɗa da bakinsa.
Na yi yanke shawarar barin gwamnati bisa waɗansu dalilai na ƙashin kaina, sai na rattaba su a cikin takarda ɗaya bayan ɗaya, sai na miƙa takardar barin aiki. Na je na samu sakataren gwamnatin jihar Kano, Alhaji Usman Alhaji, na bashi. Ya karɓa, ya yi min sitamfi, ya yi signing, ya sa hannu a kan tawa, ya karɓi ta gwamna. Na fito, na zo na je na samu chief of staff wanda shi ne head of service na yanzu a office ɗinsa. Aka yi min sitamfi, aka na bashi kwafe na gwamna, na yi sallama na fito. To abin mamaki, wannan na ba da takarda ne ranar Juma'a 30 ga watan 12 2022. Abin mamaki, yau kuma sai na samu labari daga a wani shafi an ce gwamnati ta ba da sanarwa ta hannun kwamishinan watsa labarai cewa an kore ni daga gwamnati saboda rashin biyayya da kuma yin waɗansu abubuwa. To shine abin mamaki, ni a zatona gwamnati, cikakkiyar gwamnati bai kamata ta yi ƙarya ba, don wannan ita ce ƙarya haƙiƙa mai gishiri. Mutum ya je ya kai takarda a karɓa, a yi masa signing sakataren gwamnati da head of service, kuma wani ya fito ya zo ya ce wai an kore ka. To ta ina aka kore ka? Bayan an kore ni ne aka karɓi takardar tawa, ko bayan an karɓi takardar tawa ne kuma aka koran? So wannan abu ne mun rufe mun bari, amma in sun ci gaba za mu ci gaba. Wannan ita ce magana.
Dr. Tahir Baba Impossible dai a baya shine kwamishinan addinai kuma wanda ya jagoranci muƙabalar da aka yi ga Abdul-Jabbar Nasir Kabara bayan ya yi wasu kalamai a cikin karatunsa da za su haifar da tunzura al'umma. Bayan kammala muƙabalar ne da Abdul-Jabbar Nasir Kabara na gaza kare kansa, ya sa gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da shi a gaban wata kotu a birnin Kano a ranar 16 ga watan 7 na shekarar 2021, inda aka shafe watanni kusan 15 ana shari'ar. A watan Disamba na shekarar 2022 ne alkalin kotun mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola ya samu Abdul-Jabbar da laifi dumu-dumu, kuma kotun ta yanke masa hukuncin kisa. Shi dai tsohon kwamishinan na addinai an kama shi ne dumu-dumu bisa laifin furta wasu kalamai marasa daɗi ga gwamnatin jihar Kano. Wasu 'yan Shi'a sun gudanar da zanga-zanga a babban masallacin ƙasa da ke birnin tarayya Abuja domin nuna adawa da hukuncin da aka zartarwa Sheikh Abdul-Jabbar Nasir Kabara. 'Yan Shi'ar sun kuma nemi gwamnatin jihar Kano ta gaggauta sakin shehin malamin tare da janye hukuncin da kotun shari'ar musulunci ta zartar a kansa. Masu zanga-zangar na ɗauke da kwalaye masu hotunan Sheikh Abdul-Jabbar Kabara sun gudanar da zanga-zangar ne a ranar Juma'a a harabar masallacin Abuja. Idan mai sauraro zai iya tunawa dai, a cikin watan nan ne na Disamba wata babbar kotun shari'ar musulunci da ke jihar Kano ta yankewa shehin malamin Abdul-Jabbar Nasir Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samunsa da laifin yin kalaman rashin da'a ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yayin da masu ruwa da tsaki ke kokawa akan halin matsin tattalin arzikin da ƙasar nan ke ciki, sai gashi lamarin ya yi ƙamari da wasu mazan ke sakin matansu saboda halin matsin tattalin arzikin da suke ciki da kuma tsadar rayuwa. Masana fannin tattalin arziki irin Comrade Suleiman Sa'id ɗan baiwa sun ce faruwar hakan na da nasaba da yadda mutane ke gudanar da rayuwarsu. Domin samu bai ƙaru ba kuma burika sun ƙaru ga tsadar rayuwa. Tsadar rayuwa da ake ciki a iya cewa batu ne da ya shafi kowa a ƙasar nan.
Ga kuma matsin tattalin arzikin da ake ciki, wanda za a iya alakanta hakan ne ke sa wasu daga cikin magidanta suka fara sakin matan nasu. A halin da ake ciki a yanzu, da zarar mace ta yi laifin da bai kai ya kawo ba, sai miji ya ce ta tafi gidansa sai ya huce, wanda hakan zai ba shi damar samun raguwar ɗawainiyarsu da yara, wani sa'in daga hakan auren ke mutuwa. Wata baiwar Allah da mijinta ya sake ta saboda samun sa ya ragu, ta yi mana ƙarin haske kamar haka.
Mun haifi yarinyar mu ta biyu, to dama kuɗin hayar ya zo ƙarewa, kayan abincin mu ya ƙare. Masu hayar sun ce za mu tashi saboda sun sai da gidan, ba hayan za su kuma sawa ba, kuma ba shi da kuɗin wannan hayar a lokacin. Ya ga ba shi da mafita, tunda idan ya rabu da mu ba shi da wani nauyi a kansa sai nashi. Ya yi amfani dai da wannan dama ya sallame mu.
A kan batun ne ya sa muka tuntuɓi wata mata wadda sana'ar ta wankau ne domin ɗaukar nauyin gidanta.
Ga 'ya'ya, abin da zaka ci da su duk kai kake ɗaukan nauyin shi. Abin da Allah ya sa muka samu a cikin wannan wankan sai mu ciyar da 'ya'ya. Idan Allah bai kawo shi ba, to sai dai mu naɗa hannu.
Shi kuwa wani bawan Allah wanda ke sana'ar gadi a wata makaranta ya bayyana cewa rashin kuɗin haya ne yasa dole ya rabu da matarsa, tunda ɗan abin da ake biyan sa ₦5,000 ne, kuma yana da 'ya'ya 15.
Rabu da iyalina, ban da kuɗin haya. ‘Ya'yana 10 nake riƙe da su sha a yanzu haka wallahi ban da mace, na kai shekara 10 kuma sanadiyar rayuwa.
Yayin da wani kuma ya ce haƙuri kawai suke yi da rayuwar.
Wataran ma sai ka fita ka je ka nemo sannan za a ci da daddare. Haka ake ta fama a wannan yanayi da ake ciki.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya jagoranci addu'a ta musamman a ranar Juma'a, wadda ita ce Juma'a ta ƙarshe a wannan shekara ta shekarar 2022 da muke ban kwana da ita. Sarkin ya ja hankalin al'ummar jihar da ma na ƙasa baki ɗaya kan su dage da addu'o'i wajen samun sauƙin wannan tsadar rayuwa da halin da ƙasar nan take ciki don samun sauƙin wannan yanayi. Aminu Ado Bayero ya yi kira ga 'yan siyasa da suke yaƙin neman zaɓen su kan su riƙa tausasa kalamansu ba tare tashin hankali ko zub da jinin juna a tsakaninsu ba. Gwamnatin tarayya ta lashe amanta kan batun ƙarin albashin ma'aikata a shekarar 2023 mai kamawa. Gwamnatin ta bayyana cewa ba ta da niyyar ƙara wa ma'aikata albashi kamar yadda wasu kafafen yaɗa labarai ke raɗe-raɗi. Ta bayyana cewa saɓanin ƙarin albashi da ake raɗe-raɗi, wasu alawus-alawus na musamman ne kawai take shirin ƙara wa ma'aikata. Ministan ƙwadago Chris Ngige ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatarsa Olajide Oshundun ya fitar a ranar Juma'a. Ya ce tuni aka miƙa wa kwamitin albashi na fadar shugaban ƙasa ƙarin alawus ɗin wasu ma'aikata da hukumomin gwamnati ta hannun ofishin sakataren gwamnatin tarayya. A cewarsa, ana fata ƙarin zai rage wa ma'aikata raɗaɗin hauhawar farashin kayayyakin masarufi da na ruwa da wutar lantarki da dai sauransu. Ngige ya bayyana cewa ƙarin ba zai shafi gundarin albashi ba, saboda yin hakan yana buƙatar tattaunawa da ƙungiyoyin ƙwadago a matsayin wakilan ma'aikata. Kimanin mutane 17 ne ake zargin sun gamu da ajalinsu yayin da wasu mutane 15 suka samu munanan raunuka a unguwar Hausawa da ke layin Bagobiri a birnin Kalaba ranar Talatar da ta gabata. Wani ganau ya shaidawa jaridar Aminiya cewa an ware ranaku 3 ana bikin nuna al'adu, ana hawa manyan babura da kuma sauran al'adu. To an fito ana kallo sai wani ya ɓullo da mota ya watsa kuɗi. Wajen rababin kwasar kuɗin ne akalla mutane 17 suka rasu, sannan sama da 15 suka jikkata. Lamarin da ya faru ne a yammacin ranar ta Talata, sannan kuma aka kwashi waɗanda suka ji rauni zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Kalaba da kuma asibitin sojan ruwa. Daga baya an sallamo waɗanda suka samu sauƙi, sannan aka tafi da waɗanda suka samu karaya zuwa arewa domin a yi musu ɗorin gargajiya. Gwamnatin jihar Cross River ta sanar da cewa ta ɗauki nauyin jinyar waɗanda suka samu raunukan. Haka kuma a ranar Laraba, kwamishinan yaɗa labarai na jihar ya wakilci gwamnan jihar domin jajantawa al'ummar unguwar Hausawa da abin ya faru. To mai sauraro, takaitattun labarai kuka saurara tare da ni Zainab Mai Agogo. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryen gidan talabijin na White Blood a kowane lokaci.